Dala 360 tashar albarka ke gabatar muku da kanun labarai.
Shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya karɓi baƙuncin tawagar ƙungiyar Super Eagles ta Najeriya a fadar shugaban ƙasa bayan komawarsu gida daga Ivory Coast. Mataimakin kakakin Majalisar Wakilai ta ƙasa Benjamin Kalu ya ce haƙar ma'adanai da ke gudana a Najeriya sun tallafa matuƙa wajen ƙaruwar matsalar tsaro. Matan gwamnonin Najeriya sun buƙaci kafa dokar ta-ɓaci a kan miyagun ƙwayoyi. Gidajen mai sun fara siyar da man fetur a kan Naira 700 a wasu jihohi. Gwamnonin jam'iyyar PDP sun jaddada matsayinsu kan aikin 'yan sandan jihohi. 'Yan kasuwa a jihar Kano sun baiwa mazauna jihar tabbacin daidaita farashin kayan abinci da sauran kayan masarufi kafin watan azumin Ramadana. Gwamna Malam Umar Namadi ya karɓi kundin rahoton sakamakon tantance ma'aikatan jihar Jigawa. Gwamnan jihar Adamawa Ahmadu Umaru Fintiri ya yi zargin wasu miyagun mutane da ɗaukar nauyin wasu matasa da nufin tayar da tarzoma da haifar da rashin zaman lafiya a jihar. Idan muka leƙa ƙasashen ƙetare, Ƙungiyar Tarayyar Turai EU ta ce ya kamata ƙasashen ƙawance su daina taimakawa Isra'ila da makamai. Ƙungiyar ECOWAS ta tura tawaga Senegal bayan ƙungiyar Amnesty ta yi suka kan murƙushe masu bore. Wani fursuna a ƙasar China ya tsere daga asibiti a ƙasar Ghana. Ƙarshen kanun labaran kenan. In an jima da misalin ƙarfe 2 akwai cikakkun labarai. Za ku iya bibiyar mu a shafukanmu na sada zumunta kamar su YouTube Dala 360, TikTok Dala 360, Instagram Dala 360 da kuma Facebook Jaridar Dala. Sannan za ku iya turo mana da ra'ayoyinku akan labaran da kuka saurara ta lambar WhatsApp 09121684474. A madadin sashin labarai da al'amuran yau da kullum na Dala 360 tashar albarka, ni da na karanto Mustapha Abdulmumin Gyaɗi-gyaɗi nake cewa bisalam.
Dala 360 tashar albarka. Danna mana subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun sanarwa a duk lokacin da muka saki sababbin shirye-shiryenmu na labarai, rahotanni da kuma sharhi akan al'amuran yau da kullum.